أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu yi tsokaci game da wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 2 kacal wanda na ci karo da shi. Malam ya yi tsokaci game da ainihin yanda capitalism ya mayar da matasa kuma baya a Najeriya, wato tsarin jari hujja. An gina Najeriya akan matashi ba kowa bane, matashi kusan ba zai yi wani amfani ba, wanda yake da amfani sai tsoho. Kamar ana so a ce daga lokacin da aka haifi yaro har zuwa lokacin da yake kammala kwanakinsa na ƙuruciya ba shi da wani amfani a cikin al'umma. Lokacin da ƙarfinsa ya ƙare, sanda yake gangarawa ma ba shi da amfani, har sai lokacin da ya tsufa tukub, zama da ƙyar, tashi da ƙyar, lokacin yake da amfani. Shin hankali zai ɗauki wannan? Mecece manufar waɗanda suka kawo mana wannan tsarin? Shin manufarsu shine mu ci gaba ko manufarsu shine mu ci baya? Duka wannan za mu yi tsokaci akai bayan mun saurari jawaban malam wanda ya a cikin mintuna 2, yana mai ba da misali da su Malam Aminu Kano yadda suka kawo sauyi a Najeriya suna da ƙananan shekaru. Bar mu saurari jawabansa a cikin wannan bidiyon.
Lalle haƙiƙa baka cewa ni ba zan iya ba. In kana ɗan shekara 18 ko shekara 21, za ka iya zama gwamna in dai banda a Najeriya, za ka iya zama multimillionaire in banda a Najeriya, za ka iya zama shehu malami in banda a Najeriya. Domin a Najeriya in kana matashi, capitalism ya yi tasiri. Da wahala wai ba kowan kowa ba ne kai. Yau kana ɗan shekara 17, 18, kawai talaka ne kai, ka fara daga zero ka zama hero, yana da wahala a Najeriya. Da wahala ka shiga kasuwar Singa ko ka shiga kasuwar Sabon Gari ko ka je wata kasuwa, yau kawai ba ka da komai ka zama yau a rana guda. Baka isa ba ka zama wani shehu malami ba ka da wata ƙungiya da ta ɗaga ka in ba ka jajirce ka yi aiki ba. Baka isa ka zama wani shugaba ɗan siyasa, ka zama gwamna ko ciyaman ba in ba ka zama cewa kai ma gado kai ba, babanka ne mutu aka ɗauko aka baka kujerar. Don haka duk a Najeriya za ga yau matasa an daddanne su. To ya za a yi matasa su tashi? Wajibi ne ka tashi ka bar shaye-shaye, ka yi koyi da irin magabatanmu na da. Ɗan Masanin Kano yana shekara 10 ya zama minista. Yakubu Gowon yana ɗan shekara 10 ya zama shugaban ƙasa. Malam Aminu Kano yana ɗan shekara 10 aka fara jin ɗuriyarsa a siyasa. Shehu Nasiru Kabara yana ɗan shekara 10 aka dinga jin maganganunsa na malinta. Dukkanin wasu malamai da hamshakan 'yan kasuwa, in ka ɗauki masu kuɗi irin na da su Ɗan Tata da sauransu, suna ƙarancin shekaru suka zama wasu. Amma Allah wadaran tsari na capitalism. Yau capitalism ya mai da komai gado, komai gado ake yi. Kuɗi sai dai ka gada, aiki a NNPC sai dai gado, ɗan majalisa sai dai gado, takarar kaza sai dai gado, malinta ma ta koma duk gado. Kowa malami ya ɗauko ɗansa shi yake ja masa baki in ana tafsiri, shine kaza, shine halifa, duk komai gado. To kai yau in baka tsaya ka jajirce ba, billahi za a dafe ka a Najeriya. Amma wannan fa yana nuna ma cewa idan ka zage, ka dake, kai jimuri, ka bar wa'ancan miyagun ɗabi'u, wallahi ko ana ha maza ha mata sai an ji ka.
Ba shakka waɗannan maganganu na malam maganganu ne masu kyau, maganganu ne na faɗakarwa, na zaburarwa, musamman a wannan lokacin da kullum yankinmu yake zama koma baya. Idan ka so ka iya saka wannan dalilin a cikin manya-manyan dalilai da suka sa Arewa bata ci gaba ba. Kai in ka so ma ka iya sa shi a matsayin dalili na farko. Domin ka duba tun daga lokacin da demokuraɗiyya ta kafu a Najeriya, ba taɓa yin wani shugaban ƙasa mai raunin shekaru ba. A mulkin soja an irin su Janar Muhammadu Buhari, suna da ƙananan shekaru. Hatta Janar Muhammadu Sani Abacha ya manyanta, amma dai a lokaci yana kan ganiyar ƙuruciyarsa. Haka su Janar Badamasi Babangida da makamantansu, duka suna da shekaru waɗanda suke ba manyan shekaru ba lokacin da suka shugabanci Najeriya, kuma aka ga alfanun abin a ƙarƙashin mulkin soja. Amma tun daga lokacin da demokuraɗiyya ta fara, daga sanda aka fara daga 1999 zuwa yanzu, zaka tarar tsofaffi ne masu shekaru 70, 80 su suke ci gaba da mulkanmu, wanda haka yake nuni da cewa akwai wani lissafi a ƙasa, akwai abin da ake nufi da wannan al'ummar. A tambayar da ne a baya cewa shin mayar da shugabanni su zamanto tsofaffi ne kawai za su mulki al'umma, wannan ci gaba ne ga al'ummar mu ko ci baya ne? Wannan tambaya ce ne kuma tana buƙatar amsa matuƙa. Dole ne a nazarci wato wace makoma ƙasar mu ta koma ta dalilin mulkin waɗanda suke ba matasa ba. Sannan idan aka ci gaba da tafiya a haka, wace mummunan makoma ce za ta biyo baya sama da wacce ake akai a yanzu? Kamar inda yana da kyau mu yi nazari, idan matasa suka karɓi ƙasar nan, shin wani sauyi za su kawo?
Ba shakka abu ne sananne cewa a tarihin duniya, duk inda ka je, matasa su ne ƙashin baya na ci gaban al'umma, su ne taurarin da wato suke haska samaniyar kowace al'umma. Idan aka ce babu matasa, kai iya cewa babu al'umma. Duk al'ummar da ake so a karya ko a yaƙi ne, matasan ta ake wa ɗauki ɗaiɗai. To idan ka zo arewacin Najeriya, duk inda ka je an kai hari, galibi matasa ake kashewa. Sai dai kaga mata da yara da tsofaffi an bar su a wulakance, saboda wannan rukuni ne na masu rauni. Tsofaffi da mata da yara ba za su iya komai ba. In an kawar da matasan ku, to fa babu wani ci gaba da za ku iya yi. Kullum za ku zauna a waje ɗaya ne sai yanda aka yi da ku. To ganin za mu gane mai 'yan mulkin mallaka da 'yan jari hujja na duniya suke nufi da mu da ƙoƙarin karya tasirin matasa, kada matasa su zamanto suna da iko a ƙasar nan. Mecece manufar? Manufar shine ci gaba da mana mulkin mallaka ta bayan gida. Wannan shine, ba wani abu. Idan muka duba a tarihi, za mu ga cewa, kai, a yanzu ma mu fara da yanzu, duk ƙasar da suke da matasa suke jagoranta ƙasa, ga matsalolin su ba su da yawa. Misali, kowa riga san misalin da zan fara bayarwa, za a ce Koriya ta Arewa, ga Kim Jong Un, wanda a halin yanzu ya saita ƙasar, ya bata tsaro, duk da yake tsohon tsari ne da suka gina akai, amma ƙuruciyarsa ta yi tasiri wajen ba za a yi wa ƙasarsa irin abin da za a yi wa waɗanda shugabannin ƙasashen tsofaffi ba ne, saboda tsofaffi galibi rayuwarsu ta gangara, ba su da wani abu da suke so sama da hutu. Wasu abubuwan na hayaniya ƙwaƙwalwa ba sa jurewa. Duk ba da kalar za a yi, sai su ce a je a yi, su ba ma su san cewa kaza zai biyo ba, ba ma su damu su saurara ba, saboda shekarunsu sun ja. Sannan sun fi kusa da a yi musu barazana su tsorata sama da matasa 'yan takife. Wannan kenan. Idan muka dawo Afirka, mu ɗauko wato kusa kusa, mu ɗauko Burkina Faso, shugaban ƙasar Ibrahim Traore, in na faɗi sunan Traore, sunan ne ba irin na Hausawa ba. Ibrahim Traore na shugaban ƙasar Burkina Faso matashi ne mai shekaru 38. Ga irin gyaran da ya kawo, ya ba ƙasar tsaro, ya saita ƙasar. A Nijar matasa su suka juyin mulki suka kawo gyara. Ko da dai a ce wato shugaban Janar Abdurrahman Tchiani ba yaro ba ne, amma dai yana cikin matasa, ba tsoho ba ne. Haka zalika wannan Senegal, Basiru Diomaye, wanda ya zo daga baya bayan nan, wanda bayan ya prison ya zo ya zama shugaban ƙasa. Duka waɗannan misalai ne da zamu iya bayarwa a kusa da mu wanda suke nuna tasirin matasa a siyasa, matasa a shugabanci. Da zarar an karya lagon matasa, to an karya lagon al'umma. Idan muka duba a tarihin musulunci, za mu ga cewa musulunci da matasa ya kafu. Shi yasa manzon Allah shi kansa matashi ne, yana da shekaru 20 da afwan, yana da shekaru 40 ya fara da'awa. Yana da shekaru 40 ya fara da'awa, sallallahu alaihi wasallam. Sannan galibin mabiyansa matasa ne. Matasa su suka haɗu suka yada da'awarsa. Zamu ga Sayyidina Ali bin Abi Talib yana yaro ya musulunta. Zamu ga daga waɗanda manzon Allah ya riƙa aika akwai irin su Mus'ab ibn Umair, wanda manzon Allah ya kai shi Madina yana matashi ya yada addinin musulunci. Akwai su Mu'adh bin Jabal, duk matasa ne. Hatta su Sayyidina Umar ibn al-Khattab, su Umar, su Sayyidina Ali, Abubakar, Uthman, duka suna matasa. Suna matasa suka zo suka daga darajar wannan addini. Daga cikin su akwai waɗanda misali Abdullahi dan Umar. Duk zaka ga dai cewa matasa su ne rukunai na ci gaban addinin musulunci, waɗanda in ka dawo fagen yaƙi su ne a gaba, irin su Khalid bin Walid bayan ya musulunta, su Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Duka bayan sun addinin musulunci yayi ƙarfi, wasu suka zo bayan su, su ma din dai sun ainihin ɗaukaka musulunci ne a lokacin da suke matasa. Waɗanda suka tsufa galibi zaka tarar tasirin su ba shi da yawa. Haka in ka duba fito har da aka yi, misali buɗe Istanbul da aka yi, Muhammad al-Fatih wanda ya fatattaki Rumawa, zamu ga duka bai fi shekara 21 ba a lokacin Allah ya bashi buɗi ya kafa wato daular musulunci. Ala ayi halin, matasa suna da tasiri a ko ina a duniya. Duk wata ƙasa ma da zaka je ka tarar tsofaffin suna mulki, ai matasan ne suka gina ta ta kai yanda ta kai, har tsofaffin suka zo suka ci gajiya. To bisa wannan nake cewa ya kamata mu farka a wannan lokacin. Ba ina kiran matasa ne su je su kafa wata jam'iyya ba, su raba kan ƙuri'an mutane, amma dai lokaci yayi da ya kamata 'yan arewa su farka. Dukan wani abu da ka sani na ci gaban al'umma zama akwai matasa a ciki. Bana ba da misali har a ilimi. Idan muka ɗauko babin ilimi, za mu ga su Imamu Malik, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka yance wani ya haddace Qur'ani da shekara 8, wani ya fara fatawa da shekara 16, haka zaka ji. Amma mu a ƙasa Hausa sai ga matashi ya ilimi mai yawa, sai a riƙa cewa yaro ne, ana danne shi. Ba shakka wannan fikirar ta girma da danne matasa ya kamata a canja mata salo a Najeriya. Ya kamata matasa ya zama suna da rawar gani da ana ba su dama suna taka rawar gani domin ci gaban al'umma. In ko ba haka ba, to fa al'umma mu za ta yi ta zama koma baya. Abubuwa, matsaloli manya-manya waɗanda ba mu sani ba za su iya biyo baya. Tasirin da za a gani idan matasa suka zamanto suke riƙe da ragaman mulki shine kullum zai zama lissafin su shine su gina rayuwar. Kullum lissafin su kenan, sai ya zamanto suna yin abin su a daidai domin tunanin su bai gurɓace ba, shugabancin su a daidai, komai da ka sani zai tafi fes fes kamar da matasa suke, lafiyar su cikakkiya ce, hankalin su A wannan lokacin yana ci bai gangara ba, sun tsufa, sun fara tunani irin yadda ya dawo kamar tunanin yara. Da haka da wannan nake dunkule magana ta da cewa duk wanda ya ɗora ƙasar mu akan fikirar cewa matasa ba za su yi shugabanci ba sai dai tsofaffi, kamar yana cewa yara ƙanana ne suka cancanci shugabanci, domin wanda ya tsufa gangarawa yake koma irin rayuwarsa ta lokacin yana yaro. To da wannan muke kira ga al'umma su tashi tsaye su kawo sauyi, matasa su shiga siyasa, matasa su shiga dukkan wata dama ta gwamnati a dama da su, kuma su ji tsoron Ubangiji Subhanahu ta'ala, su yi abin da ya kamata. Sai dai matasa yana da kyau su sani cewa addinin su shine kan gaba, su yi ilimin addini, domin duk wanda bai ilimin addini ba in ya zama shugaba to zai zama mafi sharrin shugabanni ne. Da haka matasa su yi ilimin addini, su yi na boko, su shiga siyasa. Wannan shine abin da zai kawo gyara. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu daga gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.